والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ما هكذا من سلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa tarin ni'imomi da kullum muke faɗa yayi mana, waɗanda ba za su lissafu ba, ba za su ƙididdigu ba. Muna ƙara gode masa bisa ƙaddarawarsa da ikonsa da yake ba mu na waye gari mako ya zagayo mu zo mu ci gaba da ɗorawa akan darasinmu na wannan katafaren littafi mai albarka na Umdatul Bayan fi ma'rifati furudil a'yan, wanda sharhi ne na Muktasar na bijimin malami Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya ji kansa da gafara. To yau insha Allah za mu tashi darasi na 41, kuma in ba a manta ba dai muna nan har yanzu a cikin bayani dangane da abin da ya shafi taimama. Bayani ya gabata, taimama makofin alwala ce ga wanda ya rasa ruwa ko kuma bisa ɗaya daga cikin dalilan nan da aka bayyana a baya na cutuwa sakamakon rashin lafiya ko tafiya ta kama mutum amma kuma bai samu ruwan ba, kuma ga ruwan amma in ya taɓa ruwan saboda haka ruwan ne yana iya zame masa garari, da sauran dalilai da malam ya bayar. To malam ya jero mana farillai da sunnoni da kuma mustahabbai. To cikin yardar Allah yau fasalin da muke kai ko kuma abin da za mu tashi akan ɗori akan wannan, ya ce wa nawaqiduhu kal wudu. Wato malam zai mana magana ne akan abubuwan da ke warware ita alwala ɗin. Afuwan taimama, yake an riga an saba da wata maganar alwala ita ce ta yau da gobe. To amma batu muke na maganar taimama, abubuwan da ke warware taimama. To malam ya ce wa nawaqiduhu, abin da ke warware ita taimama, kal wudu'i, kamar alwala ne. Ma'ana waɗancan abubuwan da za su janyo alwalar mutum ta ruguje, to idan ya faru da haka ita ma taimama ta tashi ga ɗaki. Kun ga daga cikin abin da ke karya alwala akwai hutu, ko? Idan mutum ya yi tusa saboda haka alwalarsa ta warware, to haka taimama. Amma idan wanda ya faru shikenan, mutum ya yi fitsari alwalarsa ta warware, to haka taimama ita ma da ka yi fitsari ta warware. Mutum ya yi bayan gida ta tashi daga aiki, babu ko maziyi ko wadiyi, waɗannan duka yanda waɗancan abubuwan za su karya wannan alwala, to haka kuma za su karya taimama. To wannan abu ne wanda yake ƙarara wato a fili. To akwai ɗan sharhi da malam ya yi, ya ce yana nufin anna taimamu, cewa ita taimama yabdulu bima yabtulu bihi alwudu, wato tana rugujewa da abin da alwala yake ruguje alwala da shi, minan nawaqid as-sabiqa, na daga abin da yake warwarewa da ya gabata, sawa'un kana tilkan nawaqid, a'a wannan abin ya kasance mai warwarewar ahdathan aw asbaban. Dama lokacin da muka yi bayani akan abin da ya shafi alwala, to kun san yayi bayanin kari guda biyu, ko kuma kari da kuma abin da yake sabbaba shi kari din. Sannan ya ce wa yabdulu aidan, haka nan kuma yana ruguza ta bi wujudil ma'i qabla dukhul fi salati, idan ya zama na cewar an samu ruwa kafin a shiga cikin sallah. Mutum da ya taimama yanzu kafin a yi sallah, dama rashin ruwa ne ya sa shi ya taimama, kawai kafin a tada sallah sai ga ruwa. To malai ya ce to wannan taimama ta rushe, ya alwala tun daga ruwa, dama bai ja masa rashin ruwa ne, to sai ya yi. Nan ma ƙari ne kenan a cikin abin da ke warware wannan ita taimama ɗin. Yawwa, to sai ya sadar da wannan tunda akwai yalwar lokaci. Eh, inda yalwar lokaci to kun ga shi kenan abin da ya kamata kenan. Eh, amma ya ce in wajadal ma, idan ya samu ruwa ba da dukhuli fi sala, bayan an riga an shiga sallah, Lam yubtil, afwan. Da haka wannan bai bata wannan taimama tasa ba, kuma sallar sama bata ɓaci ba. Wata ma da ala salatihi, kawai zai shuɗe ne ya ci gaba da yin sallarsa. Wannan riga an shiga sallah, kawai sai ji ana cewa shikenan, abubuwa sun kawo ruwan. Wataƙila famfo ne, wataƙila wani yaro aka tura, amma tuntuni ya tafi bai samu ba. Don kawai sai ya shiga sallah bayan ya yi taimama. Yana cikin sallah kuma kawai sai ji ana cewa gafa ruwan an kawo. To mala ya ce a'a, sannan kawai ya ci gaba da sallarsa tunda an riga an shiga cikin sallah. Amma inda a ce kafin a fara sallah sai ga ruwan an kawo, to wannan ko da ya yi taimama, to shine bayanin malam na baya cewa to ai wannan taimama ta tashi daga aiki, kawai ya sake ta, wannan shine zaman sa lafiya. Eh, to duka waɗannan abubuwa ne da malam yake ƙara haska mana na wannan addini namu da muke alfahari da shi, muke jin daɗi saboda irin abubuwan da Allah ya sanya mana na jin daɗin rayuwa. Kullum ina maimaita mana, babu tarsasawa, babu wahala, babu wani ƙaƙa na kayi a ciki, ballantana ka ce an takura ka. A'a, babu wani takurawa. Sannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba ya ɗaura rai sai abin da ya san ran za ta iya. Waɗannan abubuwan abubuwa ne masu sauƙi za mu iya. Sai ka ga ma mutum ya tafi ya ɗauko abin da ya fi wannan wahala yana ta tayi, amma ko bai dame shi ba. Da yake wannan kuma shaiɗan ne zai zo ya fusgi mutum. Amma idan dai batu ne ake yi na maganar ƙa'ida ta addini da abin da addini ya ɗora maka, za ga duk abin sauƙi shari'a ke baka. Shari'a na ta hutar da kai. Kuma kamar yadda na sha faɗa, wannan tsari na addinin da Allah ya sa mana da dokokin nan alfarmar mu ce, jin daɗin namu ne. Idan muka yi, to za mu ji na farko dai muna daɗa samun lafiya a jikinmu. Yanzu ko sallan nan, matafiya ne yanzu akan hanya suna tafiya ti, sai kai mamaki yanzu kun tsaya kuna sallar ku ta juma'a, sai ga da sun tsaya sun yi sallah, sai ka ji suna fito ya ce kai alhamdulillah, wallahi mun sauke nauyi. Ko ya ji daɗi, wallahi da muka yi sallan nan sai na ji daɗi. To kawai farin ciki ba ya ishe ka in kai ibada. Kai ibada za ka ji farin ciki a tare da kai. Kaga alfarmarka ce wannan. Banda faladan da Allah ya maka tanadi, banda shiga aljanna da zaka je kai, banda saduwa da annabar rahama da zaka je kai, banda ceton da zaka samu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ka daɗi kan daɗi ko? Eh, Allah ya sa mu dace. Akwai alkhairi mai yawa Allah ya mana tanadi. Insha Allah in ka ga mutum bai samu ba, to shi yake wanda yake kuma wannan bayan da za a yi da shi, saboda me? Wa ma anta alaihim bijabbar. Baka zama mutum mai tilasta su dole dole in saboda haka sai sun karɓi addini ko sai sun yi addini ba. Wa ma ala rasul illa al balagh. Abin da yake kan manzo shine kawai ya isar da saƙon. An faɗa. An faɗa kawai, an gaya maka yanzu ga yanda zaka ga yanda zaka yi. To yanzu ka ya rage naka, an kayi kanka, in ka ki asarar tawaye ta mutunci. Allah ya kare. Yawwa. To sannan mala ya ce wa alam, ku sani cewa anna ashabu tayammum bin nisba ila alwaqti, cewa ma'abocin taimama yana mai jinginawa ne zuwa ga lokaci, ala thalathata aqsam, a bisa yanke-yanke guda uku. Wato wannan yana daga cikin sharhin da malam yayi ne. Wato ya kasa shi mai yin taimama akan wurare guda uku ko rabe-rabe guda uku dangane da menene zai sa ya yi taimamar, kuma wani lokaci ya kamata ya jingina wannan taimama tasa. Sai ya ce alƙismul awwal, yanki na farko, al'ayisu min wujudil ma'i, wanda ya ɗebe tsammani ba za a samu ruwa ba. Ya zo yana neman ruwan, babu. Ya aika a nemo masa, babu. An jira mai ruwa ya kawo, babu. Famfo sun ɗauke. Wannan kun ga tabbas ya yanke tsammani ba za a samu ruwa ba. Sai ya ce fa waqtuhu, to lokacinsa awwalul waqtu al mashhur, farkon lokaci. An yadda a farkon lokaci shigar lokacin sallah to yi ta masa wanda ya ɗebe tsammani. Wannan al mashhur bisa abin da yake na malamai shi ya fi shahara cewa yayi wannan yayi taimama a farkon lokaci. Sannan athani, ya ce na biyu, arraji wujud al-ma'i fil waqti, Wanda yake da kwaɗayin samun ruwa a cikin lokaci, ya ce fa waqtuhu akhir alwaqt al-mashhur, shi kuma wannan a ƙarshen lokaci zai. Kun ga shi ba zai da farko ba, saboda yana da fatan za a samu. Ya tura a kira mai ruwa, yanzu mai ruwan ne ko yaron bai dawo ba, ko ya tura yaron ya ɗebo, yaron yanzu bai dawo ba, to ya ci gaba da jira, ya ci gaba da jira, domin yana da fatan za a kawo. Ba zai ce bari in yi taimama tun farko ba, in ba a kawo ba na yi, a'a, sai ya bari sai lokacin da yaron ya zo da ruwan tukunna, to a nan shi kenan sai ya yi taimamarsa. To wannan shine na biyu. Sannan al-thalith, na uku, al-mutaraddid, wanda yake da ba tabbas ko za a samu ko ba za a samu ba. Wal khaifu min lususin, sannan da wanda yake da tsoro akan in ya fita neman ruwan ai akwai 'yan fashi akan hanya, sun tare hanya anya, aw sibai, ko a'a akwai naman daji, wannan akwai zaki ya tare hanya, ko wata dabba da haka ta tare hanya, yanzu ya zai yi? To wal maridu alladhi la yajidu man yunawilahu al-ma'a, sannan da mara lafiyar da bai samu wanda zai bashi makwafi zai canja masa ya ka masa ruwa ba, to fa waqtuhum, waɗannan duk da aka lissafa, in ji malam ya ce lokacin su wasdal waqt, tsakiyar lokaci. Kun ga wancan shi a farkon lokaci, wannan na biyu ƙarshen lokaci. Su kuma waɗanda suka samu kansa cikin wannan nau'in, to a tsakiyar lokaci za su yi. Ashe kowace daga cikin tsarin taimamar, kowanne akwai yanda zai samu kansa da lokacin da ya kamata ya yi. Kun ga an rarrabe kenan. Da haka idan mutum yana da fatan samu, to ya ɗan jinkirta. Wanda ya ɗebe tsammani kwata-kwata ba za a samu ba, ya yi da farko. Wanda kuma a'a yana da tunanin a samu ko ba za a samu ba, to ya iya a tsakiyar lokaci. Haka wanda ya tsorata daga waɗancan barayi da sauransu, to shi ma tunda watakila dabbar tana iya kaucewa da za ta cutar da shi, wannan barayin za su iya barin hanya, to kun ga daga baya sai ya tafi ya je ya ci gaba da abin da wato yake aikatawa ɗin. To mala ya ce faman tayammama min ha'ula'i fil waqti alladhi shara'a lahu thumma wajada al-ma' fala i'adata alayhi. Yace duk mutumin da yayi taimama daga waɗannan lokuta da aka ambata a cikin wannan lokutan da yayi wadda shari'a ta yarda masa, sannan sai ya samu ruwa, to fala i'adata alaihi, ba zai sake ba, ba zai sake ba. Illa an yakuna muqsiran fi talabi fa yu'idu fil waqti nafsuhu. Sai dai idan ya zamana cewa ya kasance mai wato tawayewa a cikin nema, to wannan sai ya mayar a cikin wato lokacin kansa. Wato malam yana mana bayani ne idan ya zamana cewar a wajen neman bai mai da hankali ba, bai himmatu ba, to nan ne shi kuma kun ga sai ɗan sami ɗan ladabi da za a ladabtar da shi akan wannan dalili. Allah ta'ala ya datar da mu. To a gaba mala ya ce wala tusalli, a cikin karatu kenan, wala tusalla al-faridatani bi tayammumin wahidin. Wato mutum ba zai yi sallah da farilla da ba zai sallar farilla guda biyu da taimama guda ɗaya ba. Wannan kuma doka ce, doka ce cewa ba a sallolin farilla guda biyu da taimama guda ɗaya. Dama ya yi wannan bayanin a baya. Idan yanzu sallar azahar ce, to ba za ka yi azahar ɗin nan kuma ka riƙe wannan alwalar taimama ka ce kana jira sai idan Allah ya kai mu sallar la'asar, saboda haka sai kai ba. A'a, yanzu an riga yin sallar azahar ta ƙare. Idan la'asar ta zo ba a samu ruwa ba, Sabuwar taimama. Wannan ita ce ka'ida. Ita ce ka'ida. Ya ce wa man tayammamu li faridatin, wanda ya yi taimama domin yin sallar farilla, jaza lahu nawafil ba'daha. Ya halatta a bayan sallar da yayi nafila. Ya halatta. Misali, sallar azhar ɗin dai, to tana da nafila a bayanta. Kamar magriba tana da nafila a bayanta. Kamar isha'i tana da nafila a bayanta. To yanzu sai yayi sallar farilla. Yana gama azhar, don haka an halatta masa da wannan taimama ɗin ya tashi yayi. Saɓanin farillai guda biyu, mala ya ce ba zai yiwu ya haɗa ba. Amma idan farilla da nafila ne, wannan an halatta masa, ba shi da matsala, ya je ya yi. Masha Allah. Addinin kenan, addini daɗi. To, wa masal mushafi, haka da wannan taimama ɗin an halatta masa yanzu ya ɗauki alƙur'ani ya karanta. Zai iya shafi alƙur'ani. Wa tawafu, mala ya ce haka ɗawafi ma an halatta masa ya shafi takardu na alƙur'ani ya yi ɗawafin nan da ya halatta. Sannan wattilawatu, da yin tilawa, inna wa zalika, idan ya yi niyyar yin haka. In ya yi niyyar yin haka, saboda haka ya halatta. Wattasalat bis salati, ya kuma sadar da ita da yin sallah. Walam yakhruj al waqt, wato bayan da yin tilawa, idan ya yi nufin haka, da sadar da ita da sallah, matuƙar lokaci bai riga ya fita ba. Ga idan akwai dai sallar da zai yi na wannan lokacin, to saboda haka babu laifi, ya halatta sai ya sadar da wannan, wato wannan sallah. Akwai bayanai a cikin, insha Allah za mu dawo kai domin ɗorawa. To sai malam ya ce wata salabi salatu wa lam yakhruj al-waqt, wannan ya sadar da sallar matuƙar lokacin bai fita ba. Wajaza bi tayammumin nafila, wajaza ya kuma halatta wato da yin taimama. Wajaza bi tayammumin nafilati, kamar ya sa kuma kullum ma zikira, kullama dhukira illa al-farida. Eh, haka ne. Wajaza bi tayammumin nafilati, ya halatta a yi taimama don yin nafila. Kullama dhukira illa al-farida, don yin nafila da kuma dukkan abubuwan da aka ambata, da kuma dukkan abin da aka ambata, illa al-farida, sai dai banda sallar farilla, banda sallar farilla. Ma'ana ya halatta ya yi taimama ya yi nafila da dukkan abubuwan can da aka ambace su na yin tilawa alƙur'ani, na abin nan, na yin dawafi, yawwa. Amma illal farida, mala ya ce amma banda ita sallah ta farilla. To sannan ya ce wa man sallar isha, wanda ya sallata isha'i bai tayammumi, da taimama, ya zo ya yi sallar isha da taimama yi, to don haka ya ce qama lil shafi'i, to ya tashi ya yi shafa'i, wal watri, da kuma yin wutari, ba'daha, a bayan ta, min ghairi ta'khirin, amma ba tare da jinkirtawa ba. Ba magana jinkiri, kada ya ja lokacin tukunna ya ce akwai 'yan labarai da zai ji a rediyo, sai ya gama daga baya. Sai a'a, yanzu an yi sallah an gama, ya yi zikirorinsa na bayan sallah, to kawai ya tashi. Da haka sai ya kawo shafa'i, ya kawo tarinsa, to ya gama insha Allah. Wa man tayammama min janabati, wanda ya taimama saboda sallar wannan, saboda wannan, wanda ya taimama min janabatin, daga janaba, wala budda min niyyatiha, to babu makawa sai yayi niyyarta. Wannan duka ƙarin bayani ne da malam ya daɗa fito da su, wanda kuma insha Allah a cikin sharhi malam zai daɗa kawo mana waɗannan abubuwa. To amma lokaci ba zai bayar mu bi su daki da daki, gaba da gaba ba. Insha Allah ta'ala mako mai zuwa to shine za mu bi Wannan sharhin kamar yadda muka bi waɗancan sharhi na baya. To sai mu je abin da shi ma ya ƙunsa daga wannan wato bayani da dangane da abin da zai iya kawowa a haɗa sallah ɗin da waɗancan ababai da malam ya ambata. To muhimmin abu da nake ƙara kira a gare mu shine mu ƙara saka kula da kuma dagiya wajen fahimtar shari'a, wajen fahimtar ilimi, wajen ba wa ilimi muhimmanci a koda yaushe. Ilimi ba a wasa da shi. Wanda ya fahimci daɗin ilimi to ba zai masa wasa ba. Waɗannan abubuwan dake dake da ake ta bayani, ba don ilimi ba ba za a san su ba, ba don an zauna a saurara ba za a sani ba, ba don an ba da saurare ba za a sani ba. To ina kuma wanda shi bai saurara ba, ina wanda bai halarta ba? Ba shi yasa kullum ya kamata mutum ya gane alfarma ta rayuwar nan da Allah ya mana, da kuma cewar ba za mu zauna mu mai da kanmu jahilai. Mutum yana ji yana gani, saboda haka ya zamanto kungurmin jahili, shi bai san ibada ba, bai san rayuwa ba, bai san kansa ba, bai san waninsa ba. Wannan ne yake kawo sai ka ga cewa mutum ya fitina kansa, ya fitina waninsa. Bai san haƙƙin da yake son ba kansa ba, ballantana haƙƙin waninsa bai sani ba. Shi yasa sai ka ga ana rayuwa amma ana zaluntar juna, ana rayuwa ana cuta, ana rayuwa mutum shi ba ma ya ganin ma wannan abin da yake na zalunci ko cuta ma wai cewar wai ko wata illa ce. A'a, shi wallahi jinsa yake wai normal. Ya fa ƙwari mutane, ya cuci mutane, amma ya ce normal. Ina maganar normal a ciki? Ai akwai haƙƙi, kuma Allah zai bi masa wannan haƙƙin, kuma wannan haƙƙin tun a duniya za ka ga yadda Allah zai da kai gani. To muna ƙara farin ciki da jin daɗi da yadda aka zo aka gudanar da al'amura na samar da sauyi na shugabanci da amsa kira da al'umma suka yi wajen cewar a zauna lafiya, a zauna lafiya. Muhimmin abu, ita wannan rayuwar in aka zauna lafiya, zaman lafiyar na ribar ka ce, ribar gidanku ne, ribar unguwarku ne, ribar jihar ku ce, ribar ƙasar ku ce. Kullum ƙasar nan mu dinga yi mata fatan ta zamanto dunkulalliya, haɗaɗɗiya, wadda za mu fahimci junanmu. Allah ya zo ya haɗa mu kamar yadda yake faɗin inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Nace inna akramakum indallahi atqakum. Lalle ku mutane, Allah ya halicce ku daga yare daban-daban, ƙabilu daban-daban, kowa dan ya san ina ya fito. Amma wanda ya fi wani, ba ruwan Allah da farin wani, ba ruwan Allah wancan Indiya ne, wancan Balarabe, wancan Bature, wannan Kanuri, wannan Bafulatani, wannan Bahaushe. A'a, kawai inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yake iya ɗara wani a cikin ku shine wanda ya fi wani tsoron Allah. Idan ka ɗara ni to kai ka fi ni, in na ɗara ka ni na fi ka a wajen Allah. To kun gani, to zaman lafiya ya fi komai daɗi. Don haka a ci gaba da taimaka zaman lafiya, a hutar da jami'an tsaro, kai ma ka hutar da wannan kuɗi da za a kashe a ɓangaren tsaro. Maimakon a zo a gyara makarantu, a ba da ilimi, to yanzu in aka tada fitina ko aka yi fitina, me zai biyo baya? Wannan dukiyar da za a zo a ba da ilimin sai kuma a karkatar da ita, kuma sai ta tafi wajen abin da ya shafi ya maza ya zauna lafiya. To kuma rashin kwanciyar hankali da zama lafiya yana kawo ibada ba ta samu ba. Mutuna lokacin da aka yi corona, masallatanmu na juma'a, abin da ya shafi tafiya aikin haji, duka wannan sai da ya samu cutuwa, muka samu cutuwa, kasuwanni ba damar fita. To musiba ce, ita musiba ba a neman ta, kar ka jangwalo ta, in ka jangwalo ta kuma mutum ya ɗanɗani kuɗarsa. Da haka mu ji tsoron Allah, mu ƙara yadda da junanmu, mu fahimci junanmu, mai fatan alkhairi ga waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su nasarar samun zaɓe. Ko da kai ba wanda kake so ba ne Allah ya baka, ai dama nema ne kuma da addu'a. A gani wani abun ma nakan ne kake fatan Allah ya bashi, amma me Allah yake gaya mana? Wani abun kana so sai ya zama maka sharri, wani abun kana ki sai ya zama me? Ya zama alkhairi. Allah ya sani amma kai baka sani ba, amma kai ka damu, ka tada hankali. A'a, babu wani abu. Ubangiji Allah ya tabbatar da dukkanin alkhairi. Waɗanda Allah ya sa aka zaɓa, to muna fatan Ubangiji Allah ya ba su yin abin da ya cancanta, Allah ya ba su yin daidai, Allah ya sa a yi farin ciki da zaɓensu. Waɗanda suka rasa, Allah ya ƙara musu dogaro ga shi, kuma Allah ya ba su haƙuri, Allah kuma ya ba da sa'ar wato samun haɗin kai da yin abin da ya cancanta a gaba.
To nan za mu kwana insha Allah, duba da yanayin lokaci, sai idan Allah ya kai mu mako na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da na faɗa na daidai da ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, da kuskure kuma ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana rangwame, Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana dukkanin zunubanmu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka tabbata mana da dukkanin alkhairi, ka yi sakayya ga iyayenmu waɗanda suka gabace mu kuma Allah ka yi musu gafara, Allah ya kai musu afuwa. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim.